Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.
Hadisai 130 akan aikin Hisba. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadithi na 14. Daga Huzaifatu bin Yaman, radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, Na rantse da wanda raina ke hannunsa, wallahi ko dai ku yi umarni da kyakkyawan aiki kuma ku yi hani ga mummunan aiki, ko kuma Allah ya gaggauta aiko muku da wata azaba daga gare shi, sannan ku yi ta roƙonsa ya ƙi amsa muku. Tirmizi ne ya rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi na ɗaya, gargaɗi da tsoratarwa ga masu yin sakwa-sakwa da yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna cikin al'ummar musulmi. Na biyu, rashin tashi da yin umarni da kyakkyawa da yin hani ga mummuna na haifar da fushin Allah da rashin samun biyan buƙatu daga gare shi.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.